Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labaranmu na hantsi na ranar yau Alhamis, 30 ga watan 11 na shekara ta 2023. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Daga ni naku mai karantowa, Ismail M. Jafar. Babban jami'in 'yan sanda ya rasa ransa a wata musayar wuta da 'yan bindiga a jihar Rivers. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da sabon umarni kan iyakokin Najeriya. Magoya bayan jam'iyyar SDP sun sha barkonon tsohuwa mai sa hawaye a jihar Kogi. Abba Kabir ya kawo ɗauki ga ɗaruruwan mahaukatan da ke yawo a titunan jihar Kano. An samu asarar rayuka a wani mummunan hatsarin mota a jihar Kwara. Hukumar JAMB ta fitar da sabuwar sanarwa kan jarrabawar da za a yi a shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Babban jami'in 'yan sanda ya rasa ransa yayin musayar wuta da 'yan bindiga, inda 'yan bindigan dai suka hallaka mutane da dama, sannan sun hallaka ɗan sandan ne a ƙoƙarin binciken sa shinge, inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi, yayin da suka ƙara hallaka wani mutumin da ya zo wucewa ba tare da saninsa ba a jihar Imo. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara ba da umarnin kula da iyakokin Najeriya, inda ya bayyana cewa kula da iyakokin Najeriya na da muhimmanci wajen ganin tsaro ya inganta a cikin ƙasar. Ya kuma ƙara da cewa kula da iyakokin Najeriya zai iya ba su nasara a ƙoƙarin yaƙin da suke yi da cimma tsaida da tsaro da kuma kafa tarihi a faɗin Najeriya. Ya ƙara da cewa al'umma dama suna tofa albarkacin bakinsu ganin yadda aka fara samun tsaro a faɗin Najeriya. Sai dai ya ce yana neman haɗin kan 'yan Najeriya wajen yi masa addu'o'i, domin ya ce mulki ba abin wasa ba ne, inda 'yan Najeriya ya kamata ku ringa mana addu'o'i ne ba kushe gwamnati ba, domin ya ce duk gwamnatin da kaga ta hau tana buƙatar addu'a ne. Ya ce shugabanci na gidanka ma kaɗai aka baka ba ƙaramin abu ba ne, balle a ce al'umman Najeriya. Magoya bayan jam'iyyar SDP sun sha barkonon tsohuwa mai sa hawaye a jihar Kogi. Jami'an tsaro sun ɗauki tsatsauran matakin ne kansu yayin da suka fara jifa a ofishin INEC. Da farko dai sun fara zanga-zanga cikin lumana, daga baya suka fara jifa ga jami'an tsaron. Haka jami'an tsaron suka ƙoƙarin tarwatsa su ta hanyar jefa musu barkonon tsohuwa. Sai da jama'a dama tofa albarkacin bakin su ganin cewa zaɓen da aka gudanar a jihar Kogin, jama'an jihar suna ƙalubalantar wannan zaɓen, inda wasu ke bayyana cewa tun gabanin INEC ta bayyana sakamakon zaɓe, sakamako ya fara fita daga wani ɓangarorin. Wani ɗan jihar ya bayyana mana cewa tun kafin su je rumfunan kaɗa ƙuri'a aka fara fitar da sakamakon zaɓen wani yanki. Abba Kabir ya kawo ɗauki ga ɗaruruwan mahaukatan da ke yawo a titunan jihar Kano. Abba Kabir dai ya bayyana cewa dukkan wani mahaukaci mai taɓin hankali da ke gararan ba kan titi, ya ba da umarnin a kama shi, a kai shi asibitin mahaukata, kuma a kula da shi kyauta, a ba su kulawa na musamman, inda ya ce akwai mahaukata da yawa wanda rashin magani ne kawai, taɓin hankalin ma bai kai ko ina ba, amma rashin ƙarfi da rashin kula yasa suke ƙara birkicewa. Abba Kabir nan take ya ba da umarnin cewa a bi lunguna da saƙo na faɗin jihar Kano domin zaƙulo ire-iren wannan mutane masu yawo akan titi ko kuma masu kwana a gefen hanya, domin kai su asibitin mahaukata a ba su kulawa kyauta. Ya ce hakan shine zai ƙara nuna cewa suna inganta rayuwar al'umma da kuma mulkin kowa nasu ne, inda ya bayyana cewa a jihar Kano da mahaukaci da mai hankali da kuma mutane masu faɗa aji, ya san cewa kowa yana goyon bayan su, sannan mutane sun fito 100% sun nuna musu goyon baya lokacin zaɓe, don haka bai kamata a bar mahaukata suna yawo kan titi ba, inda ya bayyana cewa da yawa a cikin 'yan uwan mahaukatan akwai masoyansa, akwai kuma wanda suka zaɓe sa, domin Abba Kabir ya ƙara da cewa a jihar Kano babu gidan da ba za ka samu masoyan Kwankwaso tare da shi ba, inda ya bayyana cewa al'ummar Kano kawai su dage da addu'a domin ganin cewa sun samu nasara a kotun ɗaukaka ƙara wanda za a gudanar a ranar Alhamis mai zuwa.
An samu asarar rayuka a wani mummunan hatsarin mota a jihar Kwara. Hatsarin motan dai ya ritsa da wasu motoci uku inda suka kama da wuta, wasu mutum 15 suka samu mummunan raunuka, yayin da mutane da dama suka riga mu gidan gaskiya. Jami'an tsaron dai sun bayyana cewa motar sun yi arangama ne na taho in gama, inda nan take suka kama da wuta, a inda dai aka ƙoƙarin ceto wasu, wasu kuma sun riga mu zuwa gidan gaskiya. Hukumar JAMB ta fitar da sanarwar cewa kan jarrabawar da za a yi na shekara ta 2024, JAMB ta ce za a fara gudanar da rijista a watan Janairu mai zuwa na shekara ta 2024. Har ila yau ta ce za a gudanar da jarrabawar ne a watan Afrilu na shekara ta 2024, inda suka bayyana cewa wannan karan jarrabawan ya sha bamban da duk irin wanda aka saba gudanarwa, domin sun ce ba za su lamunci satan jarrabawa ba, yadda suka ƙara da cewa al'umma da dama suna tofa albarkacin bakinsu ganin cewa sun yi iyakan ƙoƙarinsu, amma daga baya sakamako ya canja. Gwamnan jihar Osun ya shirya rage raɗaɗin cire tallafin mai ga ma'aikatan jihar ke fuskanta. Adeleke ya ɗauki matakin ne biyo bayan da gwamnatin tarayya ta cire tallafin mai, inda ya ƙara da cewa za su ƙara wa ma'aikatan jihar albashi ganin cewa sun farfaɗo da su daga raɗaɗin da suke fuskanta na cire tallafin mai, inda ya ƙara da cewa ma'aikata da yawa albashin da ake ba su baya ishan su sayan abinci a gidajensu. Sannan ya ƙara da cewa nan ba da jimawa ba za su ɗauki mataki, sannan kuma za su ƙara wa 'yan jihar albashi ganin cewa sun cire musu wannan raɗaɗi da suke ji na cire tallafin mai, inda ya ƙara da cewa yanzu ana tsadar rayuwa a faɗin Najeriya, sannan abin da ake ba su ba wani abu ba ne na in zo in gani ba, inda ya bayyana cewa a cefane ma kaɗai mutum zai kashe shi ba tare da ya wasu buƙatunsa ba. Gwamna Namadi na jihar Jigawa ya nuna damuwa kan wasu yanayin taɓarɓarewar tsaro da ke ƙoƙarin faruwa a jihar Jigawan, yayin da ya karɓi baƙuncin sabon kwamishinan 'yan sanda. Ya bayyana cewa jihar Jigawa ta fara samun matsalar tsaro, inda ya ce a cikin mako guda an sace har mutane guda biyu, inda ya bayyana cewa hakan na nuna cewa tsaro ya fara taɓarɓarewa a jihar Jigawa. Da haka yana neman sabon kwamishinan 'yan sandan ya sa hannu da kuma shiga lungu da saƙo ganin cewa an gudanar da bincike da kuma an ɗaura tsaro a faɗin jihar Jigawan, ganin cewa hakan bai ƙara faruwa a faɗin jihar ba. Tarihin da ya ɗauki Amurka shekaru 185, Najeriya ta kafa shi a cikin shekaru 24. Yayin da Akpabio ke faɗin hakan, ya jinjina wa Tinubu kan haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Ya ce wannan tarihin da Najeriya ta kafa ya samu nasaba ne da kuma nasara daga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma Kashim Shettima, inda ya bayyana cewa yanzu ƙasar Najeriya tana cikin ƙasashen da take da tattalin arziki, sannan kuma tattalin arzikin su yake ƙara farfaɗowa cikin ƙanƙanin lokaci, inda ya ƙara cewa al'umma da dama na farin ciki ganin cewa yadda tattalin Najeriya a kullum ke ƙara haɓaka babu dare babu rana, inda ya ce masu zuba hannun jari sun fara gudowa daga wasu ƙasashen suna zuwa Najeriya domin zuba hannun jari, domin ganin cewa ƙasar tattalin arzikinta ya fara dawowa. An gano dalilin da ya sa 'yan unguwar Kurna a jihar Kano suka gudanar da zanga-zanga a safiyar jiya Laraba, inda suka bayyana cewa dalilin da ya sa 'yan unguwar su Kurna suka gudanar da zanga-zangar a titunan jihar Kano, an harbe wani matashi ne yayin da wani DSP ya harbe wani matashi, inda suka bayyana cewa suna neman a bi musu kadu, sannan kuma a gurfanar da wannan ɗan sandan a gaban kuliya. Majalisar Dokokin Jihar Bauchi ta samu sabon shugabanni. 'Yan majalisar dai sun zaɓi Babayo Muhammad a matsayin sabon kakakin majalisar. Haka zalika 'yan majalisar sun zaɓi sabon mataimakin kakakin majalisar, kuma sun bayyana cewa hakan ya biyo bayan tsige kakakin majalisar ne da aka yi a kotu, inda suka bayyana cewa mutane dama na tofa albarkacin bakin su. Dino Melaye ya lashi takobin ba zai je kotu ba, inda ya bayyana cewa kotun Najeriya tana ƙarƙashin jam'iyyar APC.